محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Hadith Hausa TV, muna roƙon da ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zarar mun ɗora shiri ya isar muku akan lokaci. Insha Allah za mu kawo muku Arba'una Hadith wanda Sheikh Ja'afar Mahmud Adam ya gabatar a lokacin rayuwarsa. Muna roƙon Allah ya yi masa rahama. Za mu kawo muku shi a wannan tasha tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Fatan za mu ci gaba da bibiyan tashar mu na Hadith Hausa TV domin samun shirye-shiryenmu baki ɗaya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu haɗa ku da malam. Fatan za mu yi saurare lafiya.
A yau za mu tashi kan hadisi na 11. الحديث الهادي عشر عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنهما سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنه. An karɓo wannan hadisi daga Abu Muhammad. Abu Muhammad kuma shine Hassan dan gidan Aliyu dan gidan Abi Talib. Sibit Rasulillah, jikan Annabi ta wajen ƴarsa. Larabawa sukan ce sib ya zanto jika wanda ƴarka mace ta haifa. Sukan ce hafid idan ya zanto jika ne wanda ɗanka namiji ya haifa. Kun fahimta ko? Sibit Rasulillah, jikan Annabi, wato ta wajen ƴarsa Fatima kenan. Wa raihanatihi, raihan wani ɗan itace ne mai kanshi. To duk abin da ya zanto abin ƙauna a wurinka ka iya ce masa raihana. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam na kaunarsa, shi yasa aka ce masa raihanatihi radiyallahu anhu. Kale ya ce hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, na hardato daga bakin Annabi tsira da miji tabbata gare shi, ya ce me? Da ma yuribuka ila ma la yuribuk. Da ma yuribuka, ka ƙyale duk abin da ke sa maka kokonto, ila ma la yuribuka, zuwa ga abin da baya baka kokonto. Duk wani abin da yake da kokonto zai raba hankali biyu, ka ƙyale shi ka kama abin da baya raba hankali biyu, yana mayar da hankali ne wuri ɗaya. Wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi, wan Nasa'i, haka Imamu Nasa'i. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Haka Imamu Ahmad ya rawaito wannan hadisi a cikin Musnad. Haka Imam Ibn Hibban al-Busti shi ma ya rawaito wannan hadisi. Ma'ana dai hadisi ne ingantacce. To me wannan hadisi yake nufi? Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da ke sa ma kokonto ka ƙyale shi zuwa abin da baya sa ma kokonto. Ka zo za ka yi alwala, ga ruwa guda biyu. Wannan ruwan ana tsammanin akwai najisa a cikinsa, wannan ruwan kuma ana tabbacin ba najisa a cikinsa. Wannan wanda ake tsammani, duk da cewa najisar bata bayyana ba yadda za a gani, amma ana tsammanin akwai ta a ciki. Wannan kuwa kana da tabbacin babu najisa a ciki. Wanne ya kamata ka yi alwala da shi idan za ka yi aiki da wannan hadisi? Da amma yuribuka ila ma la yuribuka. Kaga wannan wanda kake da kokonton sai ka ajiye shi gefe guda, ka ɗauki wanne? Wancan wanda baka da kokonto. Kai ne kake cikin sallah mai raka'a huɗu, ka yi raka'a uku, ka tashi kana cikin raka'a uku sai kokonto ya zo maka. Shin wannan raka'ar da na tashi ta huɗu ce ko ta uku ce? Ka kasa tantancewa. Yanzu kana da tabbas ɗin raka'a uku, ta huɗu ce kake da wata kilancin ita ce ko ba ita bace ba. Sai aka ce dama yuribuka ila ma la yuribuka. Ya za ka yi aiki da wannan hadisi dangane da ka fita daga wannan rudani da ka samu kanka na sallah? Sai ka ƙirga cewa wannan raka'ar ta nawa ce? Ta uku. Ka ɗauka ka kawo ta huɗu, shikenan ka fita daga cikin kokonto. Kai ne kake da alwala, ka tabbatar ka yi alwala kafin ka shigo masallaci. Ka shigo masallaci ka yi nafila, kana zaune kana karatun Qur'ani, sai wani kokonto ya zo maka. Shin alwala ta warware ko bata warware ba? Samuwar alwala tabbas ne tun kafin ka shigo masallaci, ka san kana da ita tabbas. Rashin ta ko yanzu ne kokonto ne, dan baka da tabbacin ta warware ko bata warware ba. Sai ka yaya? Da ma yuribuka, za ka ɗauka kana da alwala ne, ba wani abin da ya same ka. Za ka ɗauka kana da alwala ne. To anan ya za ka yi da magana mai ahlari? Wa man shakka fi hadathin wajaba alaihi alwudu'u illa an yakuna muwaswisan. To fala sai alaihi. Har wancan na farkon ma man shakka din shi ma fala sai alaihi. Har na farkon man shakka fi hadathin shi ma fala sai alaihi. Dan Annabi ya ce da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Dan kana da tabbacin alwala, yanzu rashin ta kokonto ne. Wannan kokonton da ya zo yana bako baya ture tabbas din da kake da shi na alwala.
Haka kuma ka canza hukuncin, da a ce kana da tabbas ɗin ka shiga ban ɗaki ka fito yanzu, ka tabbatar ka shiga ban ɗaki ka fito, to amma ka zo ka zauna har sai aka yi kiran sallah, sai kuma kokonto ya zo maka, sai kake cewa shin da na shiga ban ɗakin na fito ɗazu na maimaita alwala ko ban maimaita ba? Ya za ka ɗauki hukunci? Ka ɗauka kawai baka yi alwala ba, ba ka da ita, domin rashi shine asalin, sai ka je ka yi ta. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Akwai hadisin da yake taimakawa wannan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idan ɗayan ku yana cikin sallah, shaytan yakan zo ya rinka busa duburansa, sai mutum ya rinka jin kamar yayi rihi, ma'ana kamar yayi tusa. Yace to idan ɗayan ku ya samu kansa cikin wannan hali, kadda ya fita daga cikin sallarsa har sai in ɗaya daga cikin ababe guda biyu sun faru: ko ya zanto ya ji wari, yanzu tabbas ne kenan ya samu, ko ya zanto ya ji ƙara na rihin, yanzu tabbas ne. Amma ko kwanto haka kawai in rinka jin kamar na yi rihi kamar ban yi ba, zan ƙaryata shedan ne. Kai shedan, ban yi rihi ba, alwalata tana nan, ka ci gaba da sallar ka kawai. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Ina jin wannan da ya isa ka. Wa qala Tirmidhi hadithun hasanun sahihun. Imam Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne hasan sahih. Magana za ta zo nan gaba kan hadisin hasanun sahihun.
Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a da yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.